Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karantawa, Silar Maraici. Sannan ina mai baku haƙuri bisa jinkiri da aka samu wajen ci gaba da karatun. Hakan ya samo asali ne sakamakon 'yar rashin lafiya da na yi. Amma yanzu alhamdulillahi jiki ya samu, lafiya kuma ta samu. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Bismillahirrahmanirrahim. Silar Maraici kashi na 17. Rayyan ya kasa samun nutsuwa sai da ya je wajen class rep ɗin ya masa 'yan tambayoyi da ya danganci ajin. Malamar da za ta ɗauke su course ɗin ba za ta samu damar zuwa ba, amma ta yi grouping ɗinsu, ta aika da class rep ɗin ya kira suna da registration number duk wanda yake cikin list ɗin, ya yi signing attendance. Rayyan ya shiga ajin ya zauna. Ɗaya bayan ɗaya ana duk kiran sunayensu har Allah ya sa aka zo kanta. Aka faɗi sunanta da registration number ɗinta. Bayan an faɗi registration number ɗinta, sai sunanta kuma shine Madiha Sufyan Zubair. Shine registration number ɗinta da kuma sunanta. Nan da nan kuwa Rayyan ya tariye sunanta da na registration number ɗin nata a cikin kwakwalwarsa kafin daga baya ya tashi fice daga ajin. Ya sake zuwa wajen timetable ɗinsu. Ya tabbatar da shi ne sannan ya tafi. Zuciyarsa fara tas da ita. Ya samu abin da yake nema. Zuwan Madiha jami'ar ta sanya wa Rayyan wajibcin zuwa kullum, ko da ko ba su da lectures sai ya shigo don Madiha. Gashi bai taɓa mata magana ba, amma duk wani abu da za ta yi sai ya sani. Wata irin ƙauna yake mata mara algus. Ƙauna da Allah kan dasa wa ɗan adam wacce ba ta da iyaka akan wanda ake yi wa ɗin. Gashi lokaci yana ta ja har sun saba da makarantar. Fatiha da Hibba department ɗinsu ɗaya, yayin da ita kaɗai department ɗinta daban. Wannan kenan. Cikin nutsuwa suke tafiya su biyu. Fariha sanye take cikin mayafi ja da ya amshi kalar wasu touches da ke jikin material ɗin jikinta. Yayin da Madiha kuma hijabi ta saka kalar sararin samaniya da ya sha karin guga. Madiha ta dubi Fariha. Kin san cewa abin da kika yi baki kyauta ba ko? Ban gane abin da na yi ban kyauta ba. Me kike nufi, Madiha? Fariha kenan. Kin san shi zancen duniya baya ɓoyewa, musamman zancen ma da ya danganci waninka, Fariha. Ba a canza wa tuwo suna. Kar ki ɗore da sababbin halayen da kika ƙirƙira, kika tsira su, ba za su fishe ki da komai ba sai da na sani a gaba. Fariha ta ja tunga ta tsaya a lokacin da kunnuwanta suka jiye mata abubuwan da Madiha take faɗa a kanta. Shari za ki mun? Shari kuma? To kin ga, ko furucin da kika yanzu baya ɗaya daga cikin halayenki a baya, Fariha. Tsaki sosai ta ja, da niyyar ta sake dakatar da Madiha, sai kuma wata mota ta tunkaro inda suke. Madiha ta yi gaba kawai, ba ta sake cewa ta komai ba. Ta jiyo hutun tsayawar motar a wajen Fariha. Ta kuma jiyo maganar Fariha suna gaisawa da ƙawayenta mata a ciki. Girgiza kai kawai ta yi, ta miƙe zuwa hanyar department ɗinsu. Kamar ko da yaushe yana zaune a kan waɗansu kujeru na gini da ke ƙofar department ɗin. Yayin da gabansa robar ruwa ce ta Nestle. Ya ɗaga idanunsa kenan kallonsu ya sauka akan juna. Yayin da Madiha ta tuno baki gaba haɗi da walkita idanu zuwa na baƙin ciki da kuma ɓacin rai ta wuce shi fu. Bayan ta dankara masa harara 'yar gaske. Domin cikin ɗan lokacin da suka ɗauka na mayar da kallon da suke wa juna, ta aza hakan ne a matsayin takura da takaici. Daman zuwanta kawai yake jira, kuma ya gani domin ita ɗin ta zubar masa tamkar abincin da ke ba idanuwansa nutsuwa. Zuciyarsa ta karkata da ita, ta zamar masa mallakin zuciya. Baya da babban burin da ya wuce tana waiwayawa ta kalle shi. A kullum bakinsa na ƙaunar furta mata martanin da suka yi wa bakinsa nauyi a koda yaushe. Ki kula ni. Ya furta a hankali can ƙasan zuciyarsa. Ya furzar da iskar bakinsa mai zafi. Tabbas ya ƙara tabbatarwa da kansa cewar ya kamu da ƙaunar wacce ba ta san yana yi ba, wacce ta tsane shi fiye da kowa da komai.
Wai yau shi Rayyan Hamad ke ɗauke da makauniyar ƙaddarar ƙaunar 'yar tahalikar yarinyar da ke ƙasan ƙasan shi akan komai na rayuwa. Madiha Safiyan Zubair. Ya koma wajen su T-Boy da ke wani ƙawataccen garden ya zauna. Ya dubi T-Boy da ke Candy Crush a wayarsa ya ce da shi, "Ƙaunarta nake yi, T-Boy. Ƙauna irin wadda ba ta yankewa a zuciya. Ƙauna irin wadda ke sanyaya ruhi da magudanan jini. Ƙauna ce wacce ta kere a kwatanta ta. Amma dai ka sani, ko da tana ƙaunarka, aurenku ba zai taɓa yiwuwa ba. Ita ɗin ba kowa ba ce. Makarantar nan ma ta scholarship ne aka ce ta shigo, right? She is nobody. Ban damu ba guy. Tun da na fara ɗora idanuna a kanta, a kallon farko, na kamu da ƙaunarta a zuciyata. Kai bari na gaya maka, zan iya sadaukar da kowa da komai akan ƙaunarta. Ga ta can da nata saurayin, kana nan kana wahalar banza." Rayyan na ɗaga kansa ya hango ta tana dasharewa wani saurayi kyakkyawan haƙoranta. Sai murmushi take faman yi. Wani abu ya taso ya dunkule masa a zuciya. Zai miƙe tsaye kenan, Baby Sat ta zo wajen nasu ta tsaya, tana karkaɗa makullin motarta. Tsayawa ta yi kerere a kansu, sanye cikin abaya kalar purple da ta ji stone ta ƙoshi. "Barkanku dai." "Barkanmu, Baby Sat." Bijino da ke gefen kujera ya muskuta yana gyara zamansa. "Zo ga waje ki zauna." Girgiza kai kawai ta yi alamun a'a. Ta koma ɓangaren da Rayyan yake. Shi kuma a lokacin Madiha ya zuba wa idanuwansa, yana binta da kallo ita da wanda suke ta tsaye suna surutu. Haka kawai ya ji zuciyarsa na masa zugi da raɗaɗin ganin Madiha da ya yi da wani saurayin. Fararen haƙoranta tana ta murmusa masa su. Abu ya taso ya tokare masa maƙoshi, gashi shi ya kasa zuwa ya yi mata sallama don ta kula shi. Tabbas ƙaunar da yake yi mata ta gama zamar masa mallakin zuciya. Rai. Sajid ta kira sunansa tana ta murmushi tamkar za ta yage bakinta. Ya ɗan kakaro murmushin yaƙen shi ma. "Sajida, ya kike?" "Lafiya ƙalau, Mr. Rayyan namu. Me ya faru ne?" "Masha Allah. Na ce wani abin ya faru da kai ne?" Bai ba ta amsa ba, sai ma ya sake ɗage kansa da ya yi tamkar zankala koki. Gano Madiha ya yi ita da wannan saurayin sun samu wajen zama sun zauna. Wata yarinya ma da alamar ƙawar Madiha ce, ta nufi wajen ta samu waje ta zauna, suna ta hirarrakinsu. Da sun haɗa idanu sai ta zabga masa harara. Gashi har hararar tata ma kyau take yi masa a idanunsa. Sajida wani abu ya taso mata ya tokare mata. Takaici ya ishe ta, ta ɗaga hannu ta karkaɗa shi alamun waving a ɗan gaban fuskarsa. "Snap out of it. Me ke damun ka ne, Rayyan?" Ta sake tambayarsa cike da son sanin mayatar kalan da yake waɗansu kucakai da su a ganinta. Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ɗan dube ta. "A ina?" "Waɗancan kucakan da kake kallo mana." "Ok, yanzu kallo ma ban isa na yi ba?" Ya tambaye ta yana ɗan matsa hannunsa da ya haɗe waje ɗaya. Turo baki ta yi ta ci gaba da yi na shagwaɓa. Girgiza kai kawai ya yi ya zaro wayarsa aljihu. Ƙasa-ƙasa yana yin bidiyo ɗin Madiha yana sake zooming daidai fuskarta. Dama wayar tasa privacy screen ce, don haka su Jiniyo ba sa ganin abin da ake yi. Yana saka da bidiyo ɗin ne wani saurayi da wata budurwa suka je wajen. Suka zauna su ma gurin su Madihan suna ta hirarsu. Yana ɗaga kai idanuwansu suka sake sarƙewa da juna. Madiha ta tuno baki gaba. "Wai wancan mutumin wani irin mayataccen kallo yake da shi ne? Wallahi haushinsa nake ji, ya cika kallo, ɗan sa ido." Ta faɗa tana mai nuna wa ƙawayenta Nur da Nahal. Rayyan. Habib, ɗaya daga cikin samarin biyu da yake tare da su, ya taɓo ɗayan da ke kusa da shi, Farhan. "Ka gane wa take nufi?" "A'a." "Course mate ɗinmu mana." Juyawa Farhan ya yi, Ya yi murmushi kawai yana rufe baki. Su Mr. Ray, T-Boy da B Junior da Baby Sat su dai. Su waye su ɗin? Madiha ta tambaye su tana gatsina baki. Farhan ya muskuta ya sake gyara zamansa. Ya shiga yi musu bayani. Wancan na farkon da ke shan lemo a hannunsa, sunansa B Junior, ɗan gidan Ambassador Dawud Bashir ne. Sunan kakansa Bashir ya ci, shi ne ake ce da shi B Junior. Suna da matuƙar kuɗi mai wuyar fasaltuwa. Mahaifinsa kafin ya zama ambassador ya riƙe mukamai da yawa a gwamnati. Na kusa da shi kuma shine T-Boy, sunansa Tahir. Mahaifinsa shine Mai Himma Hotel and Co. ‘Yan kasuwa ne danginsa, suna da kuɗi sosai. An ce babansa yana da hotel a waɗansu garuruwa ma da dama da kamfanoni. Sai ita waccan macen sunanta Sajida, ana kiranta da Baby Saj. Babanta shine Deputy Gwamna na wannan garin, His Excellency Ismail Awal Wadau. Sai shi Rayyan ɗin can, family ɗinsu masu matuƙar kuɗi ne na bugawa a jarida. Suna da gidajen mai a faɗin Najeriya, garuruwa da dama. Suna da kamfanoni da dama. Mahaifinsa Alhaji Hamadu Oil Mogul ne. A ɓangaren aluminium kuma ba shi da na biyu. Su kaɗai suke harkarsu, ba sa shiga shirin kowa, ba sa kula kowa, su kaɗai suke rayuwarsu. In dai harka ce ta kuɗi, to gaskiya duk makarantar nan sun kere kowa. Cap! To don suna da kuɗi shi kenan sai su dinga wancan izzar haka? Kuma ai kowanne da kuɗin da iyayensa ke da shi, ba scholarship kuka ci ba. Kamar ni, cewar Madiha. Ai nasu kuɗin ya zarce duk inda ake tunani. Ki daina cewa haka, my best girl. Nuru ta ce da Madiha don ƙarfafa mata gwiwa. Ai shi ne, kuma ai gwara a ce ƙoƙarinka ne ya kawo ka ba kuɗin iyayenka ba. Haka dai suka ci gaba da hirarrakinsu, daga ƙarshe lokaci ya yi kowannensu ya watse. Suka yi wa su Farhan sallama suka koma class. Domin su Farhan ɗin karatu suke koya wa su Madiha. Su ɗin ba 'yan yawan ba ne, ajinsu ɗaya da su Rayyan. Rayyan ya sauke ajiyar zuciya lokacin da Madiha ta miƙe suka tafi. Ya ji daɗi a ransa da ta tafi ta bar mazan da suke zaune a tare a gurin. Ya kuma ji rashin daɗi saboda ba zai taɓa ci gaba da kallon kyakkyawar fuskarta ba. Wasa-wasa sai da su Bi Jino suka gano Rayyan, duk kuwa da ɓoye musu ɗin da yake yi. Amma ƙaunar da yake nuna wa yarinyar ya zama dole su gano shi. Gashi ko ya kwatanta kulata bai taɓa yi ba. Ba ta sakar masa fuska, za ta ɓata rai ne kawai ta wuce shi. Abin ya fara damunsa sosai har ya zamto su Bi Jiniyo sun gano halin da yake ciki. Cikin takunsa na kasaita mai tattare da zatin haiba da maɗaukakin kwarjini ya fara hawa matattakalar benen da zai sada ka da dining hall na cafeteria ɗin makarantar. Daga can ƙarshen kunyar hall ɗin ya hango abokanansa su biyu. Kamar ko da yaushe babu ɗalibai a wajen sosai, sai wanda suka isa suke kuma gadara da kuɗin iyayensu. Duk inda ya gifta sai ɗalibai 'yan uwansa sun juya sun fi sake dubansa sosai, saboda tsananin kyawunsa, ƙasaitarsa da kuma gayunsa. Sanye yake cikin ƙananan kaya samfurin designers, riga Burberry da wando DKNY. Agogonsa kalar rigarsa na Rolex, sai azurfa a yatsansa ɗaya. Ya ƙarasa wajen abokan nasa ya zauna yana cije leɓe. Ji, cewar T-boy, guy soft. Abokan nasa su biyu suka mimmiƙa masa hannu, haɗi da kiransa da G da kuma guy. Agogon hannunsa ya kalla sai kuma ya ɗaga kai ya leƙa 'yar ƙaramar transparent baranda da ke kusa da tebul ɗinsu, wacce idan ka leƙa ta kana hango farfajiyar makarantar. Sosai ya shiga baza idanuwa, amma sam bai hango ta ba. Warai, me ke damunka ne? Kai, kamar baka gane ba, wani yarinyar ce fa? Bai ba su amsa ba, ya dai jiyo T-boy na ba wa B Junior amsa. Ko ba ta da lafiya ne?
Ko wani abun daban ne ya same ta? Wai da wa kake ne? Cewar Bijiniyo. Jokes aside. Ta san yanayin da kake ciki kuwa? T-Boy ya faɗa yana bin Rayyan da ɗin da kallo. Rayyan ya kamo ƙasan leɓensa ya ja. Ya ke ce musu komai. Da sauri, da sauri ko mai ya tuno oho. Sai ya janyo wayarsa da ke cikin aljihun gaban rigarsa. Gallery ya shiga, nan da nan ya ɗauko hoton timetable ɗinsu ya shiga dubawa. Suna da lectures a lokacin, kuma idan har bata je ba, ba za ta samu daily attendance ɗin da lecturer ɗin ke yi ba. Kullum da safe yake karɓa kuma individually. Ray, G-guy, snap out of it. T-Boy ya faɗa haɗi da murza yatsunsa a daidai saitin fuskar Rayyan ɗin. Ganin tamkar baya duniyarsu ya lula tunani. Miƙewa ya yi bai ce musu komai ba. Su ma suka tashi suka bi bayansa. Da sauri haɗi da gudu-gudu ya ƙarasa Elizabeth Arden Twin Theater da a nan ne suke lectures. Da sauri ya shiga ajin haɗi da gyara zaman face mask ɗinsa da ya sakala. Yana shiga ya zaro paper ya rubuta registration number ɗinta da sunanta da sunan course ɗinta. Ana fara karɓa row by row, shi ma ya miƙa wa malamin ya fice da sauri. Guy, wannan ai sayar da rai ne. Za ka je ka yi mata attendance, yarinyar da bata ta kai, bata kula ka, ka zama lusari wallahi. Bai bi ta kan T-Boy ba, sai ma murmushi kawai da ya yi masa na gefen bakin nan irin ta ba ta kai nake ba. Yana juyar da kansa ya sauke idanunsa a kanta. Tana tafe sanye cikin dogon hijabi har ƙasa, maroon colour. Farcenta sun sha maroon lalle, ta yi bala'in yin kyau. Ta saka jaka mai ɗauke da littattafai, ɗayan hannun nata kuma water bottle ce shuɗiya. Kasa jurewa ya yi, ji yake tamkar an tsunduma shi a cikin farin ciki mara misaltuwa da bai taɓa shiga ba. Sauran ɗalibai aka tsaya ana kallon su. Daman theatre ɗin lectures ɗin tamkar madubi take, ana hango komai a ciki. Don haka idanuwanta suka cicciko za ta yi kuka. Ganin malamin har ya shiga, kuma ta san ya karɓi attendance. Bugu da ƙari baya bari a shiga idan ya shiga. Rayyan ya tunkare ta gabansa na faɗuwa, wanda ko sau ɗaya ba ta taɓa ba shi damar yin magana da ita ba. Harara ce kullum take aika masa da mummunan kallo, wanda duk duniya ita kaɗai ke yi masa hakan. Amma ya rasa me yasa ta zamar masa mallakin zuciya. Bakinsa na rawa yayin da idanuwansa ke narkewa da ƙaunar da yake mata, wadda ke ninkuwa a duk lokacin da ya ɗora idanuwansa a kanta, ko da kuwa sunanta aka kira. "Ki kula ni," ya faɗa cikin muryarsa mai daɗin sauraro. Gashi ya yi lafazin ne cikin sigar zallar ƙauna ga abin da ke nuna wa ƙaunar. Ga takaicin lecturer ya shiga ba za ta shiga ba. Na biyu, rashin attendance da bata samu ba. Na uku kuma takurar da yake mata ta ishe ta. Cikin kufulewa da kwakwalwar ƙarshen takaici ta dube shi ta yatsine fuska ta ce, "In kula ka a kan wanda dalili?" "Ki kula ni saboda kin zama ruwan mallakin zuciya." Gaba ta yi saboda tsananin yadda ranta yake tafarfasa da ɓacin ransa. Jakarta ya riƙo haɗi da sake zube mata manyan idanunsa a kanta. Yana binta da wani kallo mai tura saƙo. "Cika min jakata, malam." Tana ƙoƙarin janye jakarta ne hannunsa ya goge nata bisa kuskure. Cikin gigicewa ta ɗaga hannu ta tsinke shi da mari. Gabaki ɗaya ɗaliban wajen kowa ya buɗe idanuwa da bakuna. T-Boy zai bige ta, Bijino ya hana shi ta hanyar riƙo hannunsa. Da sauri ta bar wajen tamkar za ta tashi sama, yayin da Rayyan ya murmushi kawai yana mai bin bayanta da kallo har ta kurewa ganinsa. T-Boy ya watsa student ɗin gurin kallo. Sum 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 gaba ɗayansu suka bar wajen. Suka ja Rayyan suka tafi da shi wajen da suke zama kullum su sha tea. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 17. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 18 domin jin yadda za ta kaya. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Idan kuma ka riga da ka yi mana subscribe, muna buƙatar kai mana liking, comment and share.
Mu haɗu da ku a kashi na 18. Ni ne naku Yakubu Muhammadu BMY.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92.